Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Munir Adam Koza, ya fito ya baje mummunar aƙidar nan wadda wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suke kai na cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wani waje ba aljanna ba, iyazu billahi. Da Sheikh Munir Adam Koza ya ƙara kawo hujjoji sosai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Alƙur'ani mai girma, wanda yake tabbatar da cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama musulmai ne, za su samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Alƙali Zaria, a cikin wannan satin ya fito shi ma ya fusata, inda ya yi zazzafan raddi zuwa ga malaman da suke da irin wannan aƙida, kamar irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, Jalal Jalingo, irin su Baffa Hotoro da dai ire-iren su, wanda suka dage cewa sai sun tura iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani waje ba aljanna ba, inda ya fusata ya bayyana wa duniya cewa iya duk wanda yake ƙoƙarin kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani waje ba aljanna ba, to iyayensu ne suke cikin wuta, amma iyayen Annabi suna aljanna. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin irin zafafan hujjoji da a Sheikh Munir Adam Koza ya kawo, wanda yake nuna cewa lallai Alƙali Zaria maganarsa ita ce take kan gaskiya, iyayen Annabi suna aljanna. To wa'ancan irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Jalo Jalingo mummunar aƙida ce, mutane su guje ta. A yi sauraro da kallo lafiya.
An yi riwaya daga Sidna Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce shi kuma ya ji daga manzan Allah lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fassara musu min anfusikum, sai ce na zo daga cikinku ne, amma ni ne mafi tsarkin dangane a cikinku, ba wanda yake da iyaye kamar nawa, in ji Annabi Muhammad. Wasihiran, wajen surukunta na fi kowa tsarkin surukai, ba wanda yake da surukai kamar nawa. Wa hasaban, kai abinda ma za a yi kirari da iyaye, ba wanda yake da iyayen da zai alfahari da su kamar nawa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzan Allah ne yake faɗa da kanshi, yace laisa fi aba'i, a cikin iyayena, milladun Adama, tun daga kan Annabi Adamu zuwa yau da aka haife ni tsakanin Amina da Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, yace ba a taɓa samun sifahun ba, wani daga dangi waɗanda suka ɗauko tsatsan Annabi Muhammadu, a samu wanda ya taɓa zuwa ya aikata aikin asha na fasikanci, ba a taɓa samu ba, ba a taɓa samu ba, in ji Annabi Muhammad. Shi ya sanya Sayyidina Abdullahi lokacin da ya taso, ba a yi mutum matashi a Makka mai farin jinin Sayyidina Abdullahi ba. Kar ka tambayi menene dalili, ai hasken manzan Allah yana jikin shi, ai ba sai ka tambayi dalili ba. To wannan Sayyidina Abdullahi ya yi farin jini, mata da yawa nema suke yi ya aure su, amma shi kwata-kwata ma ba tunanin shi kenan ba. Allah ya ƙara masa yadda. Ta kai aka samu wata mai nacin gaske, ta bi ta bi ta bi, bai yiwu ba. Sai ta zo ta ce masa kai ko auren bai yiwu ba ko so ɗaya ya ba ta lokaci ya biya mata buƙata, bai yadda ba. Ƙarshe sai ta zo ta fara sa kuɗi, har ta ce kai ƙa alayya walaka mithlu ma fudita bihi minan na'am, raƙumi 100, wallahi na yi maka alƙawari ranar duk da ka yarda ka biya buƙata ta ko so ɗaya ne, Zan baka raƙumi 100. Ya kamata mu san girman wannan dukiyar auren Sayyidina Abdullahi. A lokacin bai da ko raƙumi 10. Kai har ya bar duniya, Allah ya ƙara masa yadda, abinda ya bari raƙumi ƙwara 5 shine dukiyar shi kaf. Sai aka ce masa zo ga raƙumi 100 ka yi wani aikin da shi maza suke biya don su samu. Ka ji ba, maza su suke ba da kuɗi don su yi irin wannan alfashar, amma yau shi za a biya kuɗin da ba yadda ɗaya bisa ɗarinsu, ushirinsu ba da shi. Amma me sai cewa ammal haramu falmamatu dunahu. Ya ce mata kin ganni nan da in saɓawa Allah ƙara in mutu. Haka ya gaya mata, da in saɓawa Allah ƙara in mutu. Wal hillu la jalla fa astabinu. Ma duk abin da yake halal ne bai mun wahalar nema ba, ni halal nake nema, amma haram wallahi da in yi ƙara in mutu. Fal hurru yahmi dinahu wa irdahu. Ɗa in dai ya cika ɗa yana kula da addinin shi ya kare addinin shi, yana kula da mutuncin shi ya kare mutuncin shi. Idan kuwa haka ne, fa kaifa bil amri alladhi tabdinahu? Ta yaya zan iya zuwa in je in yi abin da kike nema ga ni ɗa, kuma abin da zan yi zai taɓa addini na, zai taɓa mutunci na? Shi kwaɗa ba zai taɓa yarda ya lalata addinin shi da mutuncin shi ba. Kaga wannan akwai raddi mai girma ga waɗanda suke faɗin abin da suke faɗa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dogaro da hadisi guda ɗaya, wanda wannan hadisin har in ba a yi marta awili ba, ina nanatawa, har in ba a yi marta awili ba, to ya rusa ayoyin Alƙur'ani da yawa. Shi kuma mun sani maganganu ne malamai suka yi, ka kaddara ma nasku banda shi ko wannan hadisin ba nasku ba ne. To ka kaddara ma nasku, shin hadisi yana iya naskan aya? Da yawan malamai suka ce baya yi, da yawa, saboda hadisi akhbarul ahad ne mafi yawansu, Qur'ani kuma tawaturi ne, mutawatir ne. Dan haka ba yadda za a yi khabarul wahidi yayi naskhin mutawatiri, ko da akwai kalilan da suke ganin abu ne da zai iya yiwa in an kalli wasu ƙara'in a waje. To balle kuma wannan hadisin guda ɗaya, wanda duk da malamai wasu suna ta ƙoƙarin a raunata shi saboda rawi ɗin da ya zo Hammadu bin Salama, wanda Bukhari bai yadda da ingancin riwayar shi ba, shi yasa ba bai anshi hadisi a wurin shi ba. To amma muƙaddar cewa hadisin ya inganta, kuma ya inganta ɗin gaskiya, amma inna abi wa abaka finnar baya hukunta sayyidina Abdullahi manzon Allah yake nufi. Hadisin bai faɗa ba. Abi da ya faɗa babana, akwai baban shi da Alƙur'ani ya tabbatar yana wuta, shine Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sai sla naran zat lahab. Dan haka wannan ammuhu ɗin nan shine wanda manzon Allah ya ambata da abi finnar. Ina da wani baba, ma'ana dan uwan babana yana wuta, shikenan. Amma mahaifin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baka da hanya ɗaya tak da zaka iya dogaro da ita ka faɗi abin da zaka faɗa mummuna a kansu. To gashi dai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa nasaban wa sihiran wa hasaban laysa fi aba'i millatun adama sifahun kulluha nikahun. Wannan hadisi yana cikin Ad-Durrul Mansur na al-Imam Sayyidi ya ruwaice shi da sauran wurare. Qala Ibn al-Kalbi katabtu lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam 500 ummin fama wajadtu fihim sifahan wala shay'an mimma kana alaihi al-jahiliyyatu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala wa taqallubaka fi as-sajidin qala min nabiyyin ila nabiyyin Hatta akhrajtuka nabiyya. Ibn al-Kalbi ya ce katabtu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam 500 ummi. Na samu a ilimin tarihin da nake da shi, inji Ibn al-Kalbi, wannan a ce tana da danganin da za a iya ce mata uwa ga manzan Allah, wance in bi tarihinta, wance ya ce sai da na zana 500 na rubuta. Sai ce amma dukkaninsu fa ma wajadtu fihim Sepahan, ban taɓa samu a tarihi wata daga cikinsu ba ta taɓa yin zina. Wala shay'an mimma kana alaihi jahiliyatu, kai ba zina ba, duk abin da ake cewa ana yi a jahiliya ba sa yi. Dan Allah, daga cikin abubuwan da ake cikin jahiliya akwai bauta gunki ko babu? To ya ce wa ma wala shay'an mimma kana alaihi jahiliyatu, duk abin da jahiliya suke aikata ba sa yi su waɗannan iyayen na manzo Allah ba sa yi. Duk malaman tarihi suna faɗa mana lokacin da Abraha ya zo zai kawo farmaki wa ɗakin Ka'aba, da ya zo bayan gari ya yi sansani kafin ya shigo, ya iske makiyaya suna kiwon dabbobin mutanen Makka, sai ya ƙwace. Kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib da ya taho, me ya ce? Ya ce wa Abraha, na zo ka bani dabbobin al'ummata da ka ƙwace. Sai Abraha ya ce, abun mamaki, ka san me ya kawo ni garin ku kuwa? Sai ce ina da labari. Ce menene? Ce na ji an ce ka zo ne ka rusa ɗakin Ka'aba. Sai ce to yanzu ɗakin Ka'abar bai kai matsayin ka zo neman ceton ka in rusa shi ba, sai ka zo kana mun magana dabbobinku. Kenan dabbobinku sun fi ɗakin Ka'aba daraja ne a wurinka? Ka fi damuwa da su ne? Mi Sayyidina Abdul Muttalib ya faɗa masa? Sai ce ba na fi damuwa da dabbobin ba ne. Ya ce kowa yana yin abin da yake nashi, dabbobin su ne namu, shi yasa muke ƙoƙari mu kare su. Shi kuma ɗakin yana da mai shi, shi ma na tabbata zai kare abin shi. Da haka mu za mu kare dabbobinmu, mai ɗakin ya kare ɗakin shi. Da Allah, me wannan yake nuna maka? Abdul Muttalib ya shaidar da Allah, ya kuma san Allah mai iko ne, ba Lata da Uzza ba ne masu iko, ya san Allah mai iko ne, ce akwai mai ɗakin zai kare ɗakin shi, ka bar mu mu kare dabbobinmu. Ya girgiza kai, ya ce ku ba su dabbobinsu, zan tabbatar maka cewa ɗaki ba mai shi. Ya amsa ya taho. Me ya faru? Kankace kwabo, sai ga jiragen yaƙi na Allah. Wannan tsayar da ababil ɗin a cikinsu ne Allah ya buɗe ƙwaƙwalwar ɗan adam suka iya wannan jiragen marasa matuƙi masu nau'o'in kayan faɗa iri ɗaya ne. Baka ga shi kanshi jirgin kamar tsuntsu ne ba, yana riƙe da makaman ta sasannin shi, yana jefo su daga inda suke, amma baya misin inda ya nufa, kuma baya da matuƙi. To wannan shine Allah sai ya turo da waɗannan jiragen faɗan dan ya gaskata Abdul Muttalibi cewa lallai ni ɗin da ka shaidantar da ni, ni ke da ɗakin kuma ina da ikon karewa, bari in nuna maka yadda zan yi. Wa arsala alaihim tayran ababil. Dan Allah, wanda ba mumini ba, muwahhidi, zai iya faɗa abin da Abdul Muttalib ya faɗa? To wannan su ne iyayen manzon Allah. Yanzu wanda ba mumini muwahhidi ba zai iya gane da yayi zina ƙare ya mutu? Me yake ji wa tsoro in ba mumini ba ne? Wanda imanin shi kawai rayuwar nan guda ɗaya ce, kawai kai sharholiyanka ka mutu, rayuwar kafiri fa kenan. Iya imanin shi kenan, rayuwa guda ɗaya ce kawai, kai sharholiyanka ka mutu. Amma ya san akwai wata rayuwa bayan nan, wadda wannan rayuwar addini yake ceton mutum a cikinta. Ka kare mutuncinka a duniya, ka kare addininka a lahira. Shi yasa ce ammal a falhurru yahmi dinahu wa irdahu.
Allah ya ƙara musu yadda.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci wato a Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da yake tabbatarwa da duniya cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne masu ɗabi'ar kirki, kuma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna, za su samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da dalili shine an ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya kawo cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a ta wani irin shirme-shirmen nan da ake yi na lokacin jahiliya su ba su aikata shi ba. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ma suke gudu. An ji yacca a Sheikh Munir Adam Koza ya kawo kissar Sayyidina Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata mata da take neman Sayyidina Abdullahi, matar Sayyidina Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sayyidina Abdullahi ya tabbatar da cewa shi fa da ya saba Allah fa gwanda ya mutu. Inda yake kan inda zahiri malamai mafiya rinjaye duk malaman Ahlus sunna na gaskiya sun tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne. Annabi gaba ɗaya nasabar ta kyakkyawa ce, babu wani mahaluki da yake da kyakkyawan nasaba irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan idan mutum, ‘yan uwa, mu fa gaya wa kanmu gaskiya, wallahi a fito a faɗi gaskiya. Idan mutum wani zai fito ya dinga tura iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani waje ba aljanna ba, shi kuma yana kyautata zaton cewa iyayensa su kuma za su shiga aljanna. Me yake nufi a nan? Yana nufin fa cewa iyayensa sun fi iyayen Annabi kyan nasaba kenan, sun fi iyayen Annabi nagarta da mutunci da nutsuwa kenan, da kuma zama akan daidai kenan. Yanzu dan Allah ƴan uwa mu gaya wa kanmu gaskiya, wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama zai dinga zaɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai dinga zaɓa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan kakkausar magana? Akwai fasikancin da ya wuce a ce mutum kafiri ne? Duk mutumin da ya shiga ba zai shiga aljanna ba fa ya zama kafiri, ya zama kafiri, bai ba shi baya kan hanya. To babu fasikancin da zai wuce a ce mutum kafiri ne. Kuma wai a haka kuma mutum ya dinga cewa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Anya da gaske kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama kana raba masa irin wa'annan abubuwan da an yi magana ka ce hadisi ne? Gashi malamai jigajigan malaman addinin musulunci kafin mafiya rinjayen malaman addinin musulunci sun tafi akan cewa lallai lallai iyayen Annabi mutanen kirki ne, za su shiga aljanna. Wannan hadisin da kuke kawowa, kamar yacce muka ji a Sheikh Munir Adam Koza ya kawo, in ma ya inganta, ba mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama ake magana ba, ana magana ne akan Abu Lahab. Amma kuma wai mutum ya dage shi a'a ya dage shi sai ya kai iyayen Annabi wani waje ba aljanna ba. Yanzu haka Sheikh Alkali Zaria maganan nan da yayi yanzu, almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi sun fi so sun yi ca suna zagin sa, suna cewa ai gashi gashi, suna ƙara tabbatarwa, sun fito wai lallai sai sun tabbatarwa da duniya cewa ai Alƙali Zaria da ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna akan kuskure yayi, ba haka ba ne ba. Dan Allah masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi tsaya zai fito yana irin wannan abun? Anya ba munafunci ba ne ba mutum ya zo ya dinga cewa yana son Annabi kuma yana kafirta iyayen Annabi? Jama'a mu ga kanmu gaskiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske da gaske ba zai yi irin wannan mummunar magana akan iyayen Annabi ba. Magana ta gaskiya kenan, mu dai ba a fito a gaya wa mutane gaskiya. Su Dr. Idris Dutsen Tanshi, Jalo Jalingo, Sa'idu Mai Kwano da suke ikirarin ahalin sunna, a dai wannan gabar kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi ƙarya suke yi. Wallahi tallahi aka Mun masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama ne mu. Dole idan muka ji ana jinginawa wani abu da ya raɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunar magana, dole zuciyarmu ta raurawa, kuma sau dole mu yi magana in dai daga sai mu masoyan annabin ne mu. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.